الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake haɗuwa da ku a wannan shiri mai albarka ko a wannan darasi na littafin addu'a, wanda wannan shine darasinmu na uku kamar yadda aka sani ga wanda suke bibiyan mu, kuma darasi ne da zai rinka zuwa a jeren giyan darussa da ke zuwa daga nan Alfaruk Multimedia Studio da ke na cikin garin Kaduna a jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Kamar yadda na faɗa, wannan shine darasinmu na uku da muke a cikin wannan littafi mai suna addu'a na babban malami Dr. Abdul Muhsin bin Muhammad Al-Qasim, ɗaya daga cikin limamai kuma masu huɗuba a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. A jiya mun karkare darasi na biyu da muka tsaya a shafi ƙarshen shafi na 8, kuma za mu tashi yau a shafi na 9 ga waɗanda suke biye da mu. Malam ya yi ma gabanmu da yau za mu tashi akan ta take da cewa dinul Islami qa'imun ala du'a'illahi wahdahu, wato addinin musulunci kacokal ɗinsa gaba ɗaya ya ginu ne, ma'ana ya tsayu akan roƙon Allah shi shi kaɗai. Musulunci kansa in ka duba za ka ga ya tsayu ne akan roƙon Allah shi kaɗai, da kaɗaita shi da roƙo ta hanyar nuna buƙatu da matsuwa zuwa gare shi, domin shi ne samar da halitta kuma shi ke da ikon azurta wannan halittan ba waninsa ba. Dukkan wanda ba zai iya samar da halitta daga rashi ba, ba zai iya azurta wannan halittan ba, ba zai iya kashe ta kuma ya sake raya ta ba, to lallai bai zama daga cikin mutanen da ake roƙonsu irin roƙon da ya fita daga mataki na ɗan adamtaka kamar yadda muka sani. Wannan addu'a da muke magana, muna magana addu'a wadda take da tsuran wato haƙƙoƙi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mun sani akwai roƙo da shari'a ta sanya musu yanayi da kuma sharuɗansu, waɗannan ba su muke magana ba. Kamar misali, mun san roƙon da an yarda cewa idan za ka roƙi mutum ya maka wani abu, to ya zamto wannan mutumin ya cika wasu sharuɗa guda uku. Na farko, labudda an yakuna hayyan, ba makawa wanda za ka roƙa sai ya zamto rayayye ne ba matacce ba. Duk wanda ya mutu ko da annabi ne shi baya halasta a roƙe shi a musulunci. Sannan kuma wa an yakuna hadiran, ya kasance mutum yana halasce, yana gurin da za ka roƙa ɗin. Ba za ka roƙi wani wanda yake nesa sanda za ka faɗi ka ce ya cece ka ba. Ba za ka roƙi wani wanda yake nesa ka ce ya baka abin da sai na kusa ne zai iya miƙo maka shi ya baka shi ba. Sannan kuma na uku shine ya zamto mutum yana da iko akan abin da kake roƙonsa. Kamar roƙon haihuwa, kaga haihuwa ta Allah ce, sai dai ka roƙi Allah shi shi kaɗai. Kamar arziki, Allah shine mai azurtawa. Allah ce inna Allaha huwar razzaqu dhul quwwatil matin. To waɗannan ba su muna magana akan addu'a waɗanda suke kamar yadda muka shimfiɗa na Allah subhanahu wata'ala. Mala ya ce asdaqu burhanin min al-abdi ala tauhid. Ita addu'a ita ce mafi gaskiyan hujja daga bawa akan cewa wannan bawa ya kaɗaita Allah. Duk wanda yake kaɗaita Allah, da yake kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta, to za ka tarar tabbas yana roƙonsa ne shi shi kaɗai ba tare da haɗa shi da wani ba. Ma'ana wannan yana nuna gaskiyan kaɗaita Allah a bauta. Idan aka ga cewa Allah kaɗai kake roƙo, kake kai buƙatunka da kukanka zuwa gare shi a cikin abubuwan da ba mai iya su idan ba Allah ba. Wa adallu dalilin ala ikhtisasil khaliqi bit tafrid. Daga cikin abin da ke nuna gaskiyan mutum na hujja na dalili wanda mutum ya keɓance mahalicinsa da kaɗaici, shine a samu mutum yana du'a'ullahi wahdahu, yana roƙon Allah shi shi kaɗai. Wato hujjan da ke nuna gaskiyan imanin mutum da kaɗaita Allah na mutum, da kuma hujjan da ke nuna cewa lallai mutum ya keɓance Allah, ya yarda Allah shi kaɗai ne wanda ake keɓance shi da bauta, to shine a same shi yana du'a'ullahi wahdahu Duna siwahu, yana bauta ma Allah, yana roƙon Allah shi shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da wani ba. Mun sani manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani ya zo ya ce mishi insha Allah wa shi'ta, idan Allah ya so ka so. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kul ma sha Allah wahdahu, ka ce idan Allah ya so shi shi kaɗai. Ataj'alani lillahi nidda, yanzu kana sanya ni ne kishiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. To kaga wannan ke nuna cewa ashe keɓance Allah da roƙo yana nuna gaskiyan tauhidi, yana nuna cewa mutum ya san Allah hakikanin sani. Sannan sai ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam, maza Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗa a cikin hadisin Imam Tirmidhi, hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisi na 2516 kamar yadda ya kawo lambar hadisin a ƙasa, ya ce maza Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sa'alta fas'alillah, idan za ka roƙi wani abu to ka tabbatar Allah ne ka roƙa ya maka wannan abu. Wannan yana nuna cewa ko da wani abu ne da ɗan adam zai iya yi maka, kafin ka je gare shi ka roƙi Allah ya sa wane ya bani abu kaza, ka ga nuna cewa ka roƙi Allah ne a farko da ƙarshen al'amarinka. Kuma wannan zai sauƙaƙe maka samun biyan buƙatanka a wurin ɗan adam ɗin ma wanda yake ɗan uwanka. Kuma ko da mutum ya ɗauka ya baka, ana so ka sani Allah ne ya baka, shi wanda ya baka ɗin nan sanadi ne. Kuma dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ɗaure tunaninmu akan roƙon Allah shi shi kaɗai shine Allah shine kaɗai alhayyul qayyum, rayayyen da yake tsaye da ɗawainiya da azurta bayansa, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Allah subhanahu wata'ala gyangyaɗi ma baya kama shi subhanahu wata'ala, ballantana a ce wani abu ya faru bai sani ba. Wala nawm, ballantana a ce Allah yana bacci, bacci wannan gajiyawa ne da tawaya. Allah ta'ala kuma ya tsarkaka daga wannan subhanahu wata'ala. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to idan za ka yi addu'a ka roki Allah ne. A gaba ma ya ce wa dinullahi la yaqumu illa ala ifradillahi bid-du'a. Addinin Allah wato musulunci la yaqumu baya tsayuwa illa ala ifradillahi bid-du'a'i duna ma siwahu, sai an kadaita Allah subhanahu wata'ala da roƙo ba tare da an haɗa shi da wani wanda bai kai shi ba. Addinin musulunci sai an barranta daga komai, wanda kamar shine abin da muka faɗa la ilaha illallah take tabbatarwa, tana kore wato jingina bauta ga kowa in ba Allah ba. La ilaha wannan ya kore kowa da komai, illallah ya tabbatar da Allah subhanahu wata'ala shi kadai, ka yadda da shi a matsayin rububiyya da rububiyarsa da uluhiyarsa da asma wa sifat. Rububiyya ka yadda cewa Allah subhanahu wata'ala shine ke da ikon samar da halitta daga rashi, kuma shine yake da alhakin juya wannan halittar. In an ce juya halittar nan ya shafi ya azurta ta, ya shafi idan ta rashin lafiya ya bata lafiya, ya shafi ya raine ta daga kankanta zuwa girma har zuwa mutuwa har zuwa sake tayar da ita karo na biyu. Wannan duka rububiyya kenan. Hakanan kamar haka ake so a uluhiyya, yanda aka kadaita shi da al'amarin halitta dole a kadaita shi da al'amarin bauta, saboda shi ya samar da halittar nan. Kuma wannan shi ke nuna adalci ma, ya zanto mutum ya kadaita Allah da bauta tun da ya san Allah ne ya samar da shi. Sannan asma wa sifat, abin da ya shafi aikace aikacen Allah subhanahu wataala, duk wani abin da zai same ka ya zanto kana tuna cewa iko ne na Allah da kaddarawansa, kuma la malja'a wa la manja minhu illa ilaihi, babu wani mafita, babu inda zaka gudu ka tsira sai dai ka koma wurin Allah. To yadda da wannan kaga dukka yana koma ne zuwa ga addu'a, kamar yadda za mu ji a nan gaba kaɗan ma da malam zai kawo a cikin wannan littafi mai albarka. To shine malam ya ce wa dinul Islami la yaqumu illa ala ifradillahi bid-du'a duna ma siwahu wa bi hadha arsala rusulahu. Saboda fa kadaita Allah da bautan nan ne da kiransa da roƙonsa, Allah ta'ala ya aiko jakadunsa, su ne manzanni da ya turo su su yi bayani. Wa anzala kutubahu, kuma sanadiyan wannan ne Allah maɗaukin sarki ya saukar da littattafai da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba. Wanda muka sani akwai Attaura, akwai Zabura, akwai Injila, akwai Alƙur'ani. Dukkan waɗannan sun sauka da nufin kaɗaita Allah ne da bauta. Shi yasa Annabi Isa alaihi salam ko a cikin Alƙur'ani muka ji yana faɗawa mutanensa cewa wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'd ismuhu Ahmad, ina muku bushara da wani manzo wanda zai zo muku da alkhairi, shi ma alkhairi fiye da tawa, kuma sunansa ma Ahmad. Ma'ana wannan yana nuna cewa Annabi Isa alaihi salam addini ɗaya suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma ya gaskata wannan magana ta malam cewa dalilin aiko manzanni da saukar da littattafai kenan.
Malai ce wa dinuhu alladhi yuhibbu min ibadihi wa izharuhu walau kana fi dhalika muraghamatun lil mu'ridina anhu. Har wa yau dai addinin musuluncin nan wanda kuma ake keɓance Allah da kira a cikinsa, huwa dinuhu alladhi, shine addininsa wanda yuhibbuhu min ibadihi, Allah yake son shi daga bayinsa, shine abin da yake so bayi ya ga izharuhu suna bayyana shi. Allah yana so ya ga mutane suna bayyana musulunci, walau kana fi dhalika muraghamatun lil mu'ridin, ko da kuwa akwai kaskantarwa ko tursasawa wanda ake samu daga masu ba da baya. Saboda duk lokacin da aka zo aka ce abi Allah, to wani shi kuma a lokacin ne abin da Hausawa ke cewa za ku sa kafan wando ɗaya da shi. Za ka iya zama da mutane lafiya a lokacin da kake cikin saɓon Allah, amma daga lokacin da ka ce a yi abin da Allah yake so, to su rundunar shaidan waɗanda son su da sauransu ya riga ya rinjaye su, a lokacin za ka ga wasu za su tsayu a kansa ko sun walakanta ko sun tozarta da'awar da mutum yake yi. To amma akwai kwanciyar hankali ga shi wanda yake da'awa ɗin, sanin cewa wannan ita ce hanyar da annabawa suka biyo da manzanni, kuma Allah bai tozarta su ba sai da suka ci nasara. Don haka shi ma akwai bishara ta nasara a gare shi. Sannan kuma na biyu, akwai kira ga wanda ya bata, wanda Allah ya sa yake taraban shari'a. Bayyana gaskiya da bayaninta yana sa mutum ya fahimci gaskiya kuma ya aiki da ita. Allah mu ma ka ba mu ikon bayyana gaskiya din da kuma aiki da ita kamar yadda kake so ka yarda da shi. Malam sai ka faɗin Allah ta'ala ya ce, Allah madaukakin sarki ya ce, fad'u Allah mukhlisina lahuddin, ku kirayi Allah, ku bauta mishi, ku rinka roƙonsa, mukhlisina lahuddin, kuna masu tsarkake addini gare shi, walau karihal kafirun, ko da kuwa kafirai ba sa so, ko da waɗanda ba musulmi ba, ko waɗanda suke cikin musulunci amma suna ƙiyayya da musuluncin su siffantu da wani abu mai kamar munafurci, to wannan baya hana a yi bayanin abin da shine Allah yake so, baya hana a yi bayanin tauhidi a hakikanin yanda yake. Babba abin da yake da muhimmanci shine a lokacin da zaka kira mutane zuwa ga Allah, to akwai abubuwa da kake buƙata guda uku domin ya zamto cewa wato asalin ka ci nasara a kiransu da kake yi. Malamai suka ce abu na farko shine duk lokacin da zaka kira mutane zuwa ga Allah, to ka yi ƙoƙari ya zamto na farko ka san ilimin abin da kake kiransu a kan shi. Ma'ana kana da hujja, kana da dalili da zaka iya cewa kaza haramun ne da kuke yi, ko kaza halal ne da kuke, yana da kyau ku ci gaba. Sannan na biyu suka ce alaika bi qaulan layyinan, idan ka zo yi wa mutane bayani, kai musu bayani da magana mai taushi, ko da ba za su amshi da'awarka ba, ko da ba za su amince da abin da kake kira ba, ka yi magana mai taushi, domin ran da wani Allah ya sa yi hankali zai gane shirya kake kira kai, kuma zai iya dawowa ya bi abin da kake kira. Sannan sai na uku shine haƙuri. Duk lokacin da ka kira mutane zuwa ga wani abu da Allah yake so, za ka waye gari ko dai sun karɓa abin da ka zo da shi. To idan sun karɓa abin da kake so ɗin nan, malamai suka ce to ka ji tsoron Allah, ya zamto don Allah kake yin abin da kake yi, ba iyawanka ba ne, ba kuma yin kanka ba ne, domin inda iyawa ne wasu sun riga ka fara irin abin da kake ko ba su kai inda ka kai ba, kuma sun fi ka iyawan ma. Sannan kuma na biyu, idan mutane suka ki, shine muhalli shahid da ya sa muka kawo wannan, suka juya baya, kila mai son ka ya koma maki, wanda ke taimako ya fara tunanin da zai cutar da kai, to wannan shi ma kare sa ka ja da baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasbir ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Ka yi haƙuri akan duk abin da zai same ka wurin kira zuwa ga tauhidi, ka yi haƙuri akan duk abin da zai same ka wurin kaɗaita Allah da tabbatar da mutane sun fahimci tauhidi, domin wani yana daga cikin manyan al'amura da Allah ya umarni da su a ban ƙasa, bal ma shine mafi girman al'amura ɗin. Malai cewa amara Allahu nabiyahu alaihi salatu wassalam an yu'lina liqaumihi anna risalatahu qa'imatun ala tauhidi fi du'a. Sannan ya ce gaba ta gaba shine amara Allahu nabiyahu, Allah subhanahu wata'ala ya umarci annabinsa sallallahu alaihi wa sallama an yu'lina liqaumihi, da ya bayyana ma mutanensa, ya fito fili ya yi bayani wa mutanensa anna risalatahu, cewa jakadancinsa, saƙonsa, manzancin da Allah ya aiko shi da shi, qa'imatun, ta tsayu ne, ta ginu ne, ala tauhidillahi, a wurin kaɗaita Allah, fi du'a'i, da addu'a. Wato muna ta sake maimaitawa, daga cikin abin da ya sa zama wajibi a kaɗaita Allah da addu'a shine shi ke azurtawa, kuma shine rayuwar da baya mutuwa, kuma shine abin da ya umarni da shi. Shine sai malai kawo aya na Alqur'ani dan ya yanke mana hanzari, ya ce qul innama ad'u rabbi wala ushriku bihi ahada, suratul jinn kenan.
Kuma ka ce ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ya kai wanda kake asalin karanta Alkur'ani ko kake kira zuwa ga da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce innama, sani dai kadai, ad'u rabbi, ina kiran ubangijina ne, ina roƙon ubangijina wanda shine Allah, wala ushriku bihi ahada, kuma ba zan taɓa haɗa Allah da wani ba. Kaga ya nuna cewa roƙon wani Allah shirka ne na farko kenan. Sannan kuma na biyu ya nuna mana cewa duk wanda ya roƙi wani wanda ba Allah ba, buƙatarsa ba za ta biya ba. Duk inda za a je a dawo za ka ga babu cin buƙata a cikin wannan. Kuma a yau za ka fahimci wannan ɗin, tunda za ka ga wani an jarabe shi da jarabawa a rayuwa, wata jarabawan ta ni'ima, wata jarabawan ta asalin wato uquba, sai ka ga mutum ya yi asarar imaninsa bayan asarar da ya yi ta nan gidan duniya. Misali, za ka tadda mutumin da ya zo yana bin Allah, yana ƙoƙari, kila ya sha wuya a rayuwa, daga bisani sai Allah ya mishi wata buɗi a rayuwa, ya samu wata ni'ima ta rayuwar duniya, amma kuma sai ka ji an zo ana ce mishi to sai ka tashi da gaske, sai ka yi da gaske, sai an miƙe, sai an je an sa an yi addu'a. To an je wurin addu'an sai ka sha mamaki, sai ka ji an ce za a yi yanka, sai ka ji an ce za a yi kaza, kuma sai ranan kaza da lokacin da rana za ta faɗi ko a wuri kaza da kaza. Kaga waɗannan duk sunsuni ne na yin shirka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wani kuma ma sai ka ga an zo ƙarshe sai a ja shi har gidan bokaye da 'yan duba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa man ata arrafan aw kahinan wa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam. Duk mutumin da ya tashi ya tafi wurin al'arraf, dan duba, wanda in wani abu ya ɓace za a je a ce ya duba, wanda idan mutum zai yi wani abu na kasuwanci ko na siyasa ko na karatu ko na aure ko makamantansu ko wata mu'amala dai ta yau da gobe da muke yi, sai ka ji an ce to a duba a gani akwai haske a ciki, sai ya ce gaskiya kar a yi wannan karan, a jira saboda babu haske, ya duba. Ko idan wani ya ɓace ko wani abu ya ɓace ana nema, ana so a san halin da yake ciki, sai a ce to za a je a duba ko gidan gobe da nisa, ko za a buga kaza, ko za a shafa kaza, ko za a yi kaza, a yanka kaza, musamman abin da zai kai ga a ce a yanka. Irin wannan ne sai ka ga kamar yadda muka taba gani a nan mu jihar Kaduna, yaron da ya fito zai je Islamiyya, ka duba yaro ƙarami, yaro ƙarami da bai balaga ba, bai ɗauki laifin kowa ba a wurin Allah subhanahu wata'ala, aka tara yaron nan aka kwakule masa idanuwansa guda biyu aka cire su. Kaga yaro fa tsarkakakken rai, tsarkakkiyar rai, ya fito zai je makaranta ko makarantar Islamiyya wurin koyon addini, bawan Allah, aka tara yaron nan wallahi aka cire masa idanuwansa duka guda biyu. Bokaye suka turo a ciro musu za su yi tsafi da shi. Yaron nan abun ban tausayi, a asibiti bai san cewa idanuwansa cire su aka yi haka ba. Yake ce ma mahaifiyarsa, an sa masa bandeji an rufe masa ido, yake ce ma mahaifiyarsa da Allah ki buɗe min ido na, ina so in ga babanmu, ina so in ga mahaifinmu ne, na ji maganan shi, ina so in gan shi. La ilaha illallah. Wannan matan wallahi sai fashe da kuka. Haka din ka duba wannan sai kaga bokaye ne, bokaye ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda zai je wurin dan boka ko mai sihiri, wallahi a yi mishi wani abu irin wannan na sihiri, ko a ce wani maganin farin jini ko mallakan miji ko wani kasuwa ko wata tsiya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To mutum ya kwana da sanin cewa ya kafirce mu abin da aka saukar ma manzon Allah, ya butulce wa Alqur'ani. A wani wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallan mutum na kwana 40 Allah ba zai taba amsan su ba. Don Allah me kake tsammanin zai wayi gari tsakaninka da Allah a ran alkiyama da za a ce ka je gaban Allah kwana 40 ba a amshi sallanka ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam, an mun duba yara tun suna shekara 7 ya ce a umarce su su yi sallah. In suka kai 10 ba su yi, ce a buge su, a yi musu bulala, duk da ya fi kowa tausayi. Ka duba ka ga idan mutum ya rasu ya bar duniya, sallah ita ce abu ta ƙarshe da kowa yake so a mishi bankwana da ita. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ran alkiyama sallah ita ce abu na farko da za a yi ma mutane hisabi a kanta. Idan sallah ta yi kyau to sauran abubuwan duk masu sauƙi ne. Idan sallah ba ta yi kyau ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi kuwa mutum ba zai gane kuransa a wannan ranar ba, abin da zai biyo baya ya fi tsanani. To yanzu a zo a ce ka tashi ka je wurin boka, Ya baka wani abu, an lalata maka sallan kwana 40, ya za ka yi ka tsaya gaban Allah lafiya lau? Kowace rana kana sallah biyar biyar so 40 da kusan sallah 200 za ka yi asarar su. Sallah 200 ka je gaban Allah babu su, dan Allah ta ina kake tunanin a wanye lafiya? Sannan kuma an zo an ce an maka maganin kaza, an roƙi wane, maganar addu'a muke yi, an yi addu'a kaza, duk kuma sunan masu cewa addu'an nan duk suna shiga rigar addu'a ne, tsafi ake yi, tsafi ake yi. Daga cikin abin da zaka gane ƙarya abin da suke shine, me yasa ba a yi maka addu'an kyauta sai ka biya? Idan addu'an shi da gaske tana karɓuwa, ai ya fi ka son kuɗi da son duniya, yayi makan shi addu'a ya arziki mana. Me yasa ƴan shi ke zama cikin tsummo karai? Me yasa sai ka biya shi yake cin abinci? Yayi addu'a mana ya azurta kanshi, shi ya ciyar da kanshi. To kaga wannan sai zama asara 10 da 20. Yan uwa masu albarka, shafi na 10 gaba mu ta gaba, malam ya mata sake da uqubatu man istakbara an du'a illahi wahdahu, wato uquba, narko da mutum yake samu, narko da ke shafan kowane mutum wanda ya kasance istakbara an du'a illahi, yayi girman kai ga barin roƙon Allah shi kaɗai. Duk mutumin da ya girman kai bai roƙo Allah shi kaɗai, to akwai uquba da Allah ya tanada masa don ganin ya ɗauki mataki a kansa a nan duniya kafin ranar alkiyama. Malam ya ce, man istakbara du'a'ullahi tawa'adahu bin nari was-saghari. Man istakbara, duk mutumin da ya girman kai, ya ji jiji da isa, an du'a'illahi, wurin roƙon Allah, gabarin roƙon Allah, ya ga shi ba ya fi ƙarfin ya roƙi Allah, iyawan shi zai bashi. Masu ma roƙon Allah wahalallu ne, ba su sani ba ne, ba su iya ba. Wallahi yanzu akwai wani wanda kila rabon da ya ɗaga hannu ya roƙi Allah gafara ko wani abu na duniya ya manta. Ya ruɗu ya ɗauka iyawan shi ke bashi, ya ruɗu ya ɗauka matsayin shi ke bashi, ya ruɗu ya ɗauka ilimin shi ke bashi. Kuma wallahi ba haka ba ne, jarabawa ce kawai daga Allah. Kuma duk abin da kaga Allah ya baka jarabawa ne, sai ka bi a hankali don ka samu ka gama da shi lafiya. To shine malam ya ce duk wanda ya girman kai gabarin roƙon Allah shi kaɗai, to tawa'adahu Allah, tawa'adahu bin nari, Allah ya masa barazanan alkawari da shiga gidan wuta. Wasagari, kuma Allah ya masa alkawarin cewa sai ya kaskanta a nan gidan duniya kafin lahira. Sai kawo aya kai tsaye ke cewa innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Lalle waɗanda suke yin girman kai ga barin ibadati, bauta mani, sayadkhuluna jahannama dakhirin, da sannu za su shiga wutan jahannama suna kaskantattu. Wannan yanki ne na aya da malai kawo mana, ko mu ce akwai wata aya kafin ita wanda in muka kawo ta kila fitowar ma'anar wannan aya zai fi fitowa. Farkon ayan shine faɗin Allah ɗaukin sarki, a Allah ta'ala yake cewa, subhanallah, astaghfirullah wa atubu ilayh, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum, kuma Ubangijinku ya ce ku kiraye ni. Kaga ud'uni, ku roƙe ni, magana addu'a muke. Wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku roƙe ni, ku kiraye ni, astajib lakum, ni Allah zan amsa muku, zan ba ku bukatanku. Sai ya ce innal ladhina, shine nan inda malai kawo, innal ladhina yastakbiruna, lalle waɗanda suke girman kai. Kaga sai Allah bai ce an du'a'i a wurin kira na ba, tunda a baya cewa ku kira ni, sai ce an ibadati, a bauta mani, sai nuna ashe addu'a tsantsabaragen roƙo ne a cikinta. A cikin ibada ma ita ce addu'a, kamar da za mu ji a gaba. To shine Allah ta'ala ce wanda baya roƙo na zai shiga wutan jahannama cikin kaskanci da walakanci. To kaga wannan ke nuna cewa ashe dole ne mutum ya rinka roƙon Allah shi shi kadai, kuma kada mutum ya girman kai wurin roƙon Allah. Sai malam ya ce wa man karihat nafsuhu du'a Allah wahdahu, duk mutumin da zuciyarsa ta kyamaci roƙon Allah shi shi kadai, duk mutumin da ran shi ba ta son roƙon Allah, da akwai waɗanda sun fi jin tsoron bokaye ma fiye da Allah da ya halicce su. Akwai waɗanda sun fi jin tsoron wasu ababen halittu fiye da Allah subhanahu wa ta'ala. To shine malai ce duk wanda ran shi ta kyamaci roƙon Allah shi kaɗai. Wani kuma wallahi sai kai mamaki, wai mutum ya yi sujada ya roƙi Allah, kuma har yanzu yana jin wai ko sai dai ya haɗa da wane, ko sai an je gurin wane, waye wane idan ga Allah. Idan Allah ya amsa maka, kai baka ga an azurta Annabi Musa daga gidan Fir'auna ba, daga jikin maƙiyinka sai Allah ya baka arzikinka. Bayan da mutum zai iya idan Allah ya amsa ma. To zaka kwantar da hankalinka kawai ka roki Allah. Da adam ba wani abun tsoro ba ne kwata kwata, Allah shine abun tsoro.
Shi ne mala ya ce duk wanda zuciyarsa ta kyamaci roƙon Allah shi kaɗai, walam yansharih illa bi du'a'il makhluqin, kuma zuciyarsa bata waraka ta samu sauƙi ba sai dai ta halittar mutane. Mutane ne kaɗai in ya roƙe su yake samun natsuwa. Ga Allah baka roƙe shi ba, ka je kana ta bin ƙofar gidan mutane, kana walakanta kanka, kana tozarta kanka. Wanda ya ji cewa shi bai samun natsuwa sai idan mutane ya roƙa, fadhalika alamatu dalali wal ghafla. To wannan alama ce ta mutum yana cikin bata kuma ya gafala anil akhira, ga barin sanin menene lahira. Mutum ya yi nisa da lahira, in ya dawo mutane ne kawai abin kallon shi ba Allah ba. Malai ce qala subhanahu, Allah maɗaukaki ya faɗa ya ce wa idza dhukira Allah wahdahu shma'azzat qulubul ladina la yu'minuna bil akhirah. Idan aka ambaci Allah subhanahu wa ta'ala sai ka tadda waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba zukatansu suna watsewa, suna girman kai. Ma'ana shine malai fassara ce ai a nafarat qulubuhum wastakbarat, sai zukatansu su gudu daga ambatan Allah, ba sa son su ji ana maganan Allah ake roƙo. Sai ka ji ana waɗannan su ne yan izala, su ne kaza, su ne kaza, ai mu mun yadda da addu'a, a yanka kaza, a yi kaza, a yi kaza. Ai yadda da addu'a shine yadda da Allah, yadda da addu'a shine yadda da Allah ne mai badawa. To irin wannan su ne abubuwan da ake so, kuma kar ka girman kai a kai. Sannan sai mala ya ce walam taqbal ifrad Allah wahdahu bil ibadati wad du'a, kuma mutum zai zamto bai samu karɓuwan kaɗaita Allah shi shi kaɗai ba da yin addu'a da kuma bauta masa. Duk wanda ya zamto yana ƙin addu'a, yana tserewa, yana ƙin asalin wato abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi. Wato yan uwa masu albarka, a rufewa na wannan zama abin da muke so ya fito fili mutane su gane shi ne, a duk inda rayuwa za ta je ta dawo, kar ka bari a raba ka da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk sauƙi, duk wahala, Allah shine gatanka. Idan har zai zamto cewa wani abu zai shigo na rayuwa kana inda inda, to kana buƙatan ka samu malamai masana Allah suka tambaye su idan baka sani ba. Idan baka sani ba, ka yi tambaya. Haka Allah ta'ala ya faɗa, fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wato ku tambayi ma'abuta sani akan wani abu na addini idan har kun kasance ba ku san menene wannan abun ba. Saboda haka da wannan shine abin da muke da shi a wannan zama, kuma wannan shine zai alamta ƙarshen darasinmu na uku. Insha Allahu ta'ala za mu ɗora a darasi na huɗu idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu tsawon rai a wani lokaci na gaba da za mu sanar da ku. Wa akhiru da'awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.